Wata sabuwa. Yanzu-yanzun sojojin ƙasar Mali sun kai ma 'yan ta'adda hari cikin dare, inda suka kashe su da dama, sannan kuma suka samu nasarar kama wasu. Wannan hari da suka kai lalle ya yi ma 'yan ƙasa daɗi matuƙa, tunda dama 'yan ta'addan nan idan kuka lura mafi yawanci su ne suke kawo hare-hare su kashe talakawa, sannan kuma su kashe sojoji. To amma wannan karan kafin su kawo hari sai aka kai musu hari. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya 'yan ta'addan nan kuna ganin irin harin da suka kawo a ƙasar Mali, wanda suka kashe jama'a da dama, cikinsu kuma hada ministan tsaro. Duk da dai lalle su ma an kashe su da dama, sannan kuma an kama wasu. To amma banda wannan harin da suka kawo, lalle daga baya an ga wani shugaban 'yan bindiga ya fito yana ƙara sanarwa cewar lalle tunda sun kawo Mali hari, to lalle ita ma ƙasar Nijar su shirya, kwanan nan za su kawo mata hari. Inda ya ce lalle Janaral Tchiani ya ba shi nan da wasu 'yan kwanaki ya kwashe ina shi ina shi ya bar wannan ƙasa tare da shi da talakawansa. In ba haka ba, in dai suka shigo ƙasar Nijar, to lalle za su tashi ƙasar gaba ɗaya. Sai dai irin wannan barazana na 'yan ta'adda sun sha fitowa suna yin sa ba su ɗaya ba su biyu ba domin su ba gwamnati tsaro da talakawan ƙasa. To amma kuma za ka ga duk wannan barazanar da suke yi, ko da sun kawo harin, lalle a ƙarshe lalle ana samun nasara akan su ne, ba su suke samun nasara akan mutane ba. Kuma ko da wani lokaci irin wannan hari da su sojojin Mali suka kai akan 'yan ta'adda, ni na tabbatar yanzu inda ce haka jami'an tsaro za su dinga yi na wa'innan ƙasashe inda ake fama da rashin tsaro, ko da wani lokaci 'yan ta'addan a daina barin suna kawo hari, a dinga kai musu hari, to lalle in Allah ya so yarda cikin ƙanƙanin lokaci za ka ga lalle an kakkaɓe 'yan ta'addan nan. To sai dai babban abin da ke ɓata mutane rai shine samun kaji sojoji su sun je sun kai ma 'yan ta'adda hari har cikin daji, to abin ya da matuƙar wahala. Sai ka ga 'yan ta'adda za su iya kawo hari sau 10, sojoji ba su kai musu hari sau ɗaya ba. Kuma abin da ke sa lalle 'yan ta'addan nan kullum suke jin daɗi kuma suke ƙara kawo har-haren nan, saboda lalle sun san cewar in sun kawo hari ne kawai, in tsautsayi ya kama sojoji sun gansu a wannan lokaci sun kashe su, shikenan, amma ba abin su daji. Amma yau ni ya tabbatar yanzu, kamar yadda mutane suke cewa babu wani gagararre sai dai bararre, to lalle kowa da cewar 'yan ta'addan nan barin su aka yi. Domin yanzu ni na tabbatar irin sojojin da ke kwai yanzu, inda a ce za a tashi tsaye akan wannan 'yan ta'adda duk wanda suke cikin dajin nan, tunda gwamnati ba inda bata sani ba, kuma gwamnati tana da kayan aiki fiye da na 'yan ta'adda, tana da sojojin sama, tana da sojojin ƙasa, na sama su ba su wuta, na ƙasa su ba su wuta, wanda kuma kaga 'yan ta'addan nan mafi yawanci su ba su da jiragen yaƙi. Ita kuma gwamnati kaga tana da jirage waɗanda marasa matuƙa ne, wanda su kaɗai ni ina ganin aka dinga tura ma 'yan ta'addan nan a cikin daji ya isa ya ragargaje su. Domin ko da wani lokaci dama idan za ka yi faɗa, ai sai in kaga mutum ne za ka ji daɗin faɗa da shi. To wannan jirgi ne wanda babu kowa a ciki, wanda kuma ko da ka kakaɓo shi bama bamai ne a cikinsa, wanda in ya faɗo ƙasa wa'innan bama baman za su tashi a ƙarshe kuma kai za su yi maka illa. Ita kuma gwamnatin da ta turo ma wa'annan jirage, baka da ƙarfin da zaka ce kai ma bari ka tura mata wa'annan jirage. To ni ina ganin cikin ƙanƙanin lokaci za a iya kawo wannan ƙarshe 'yan ta'adda. Idan ba ku manta ba, cikin satin da ya wuce kuna gani shugaban ƙasar Chadi ya fito ya gargaɗi gwamnatin Najeriya akan cewa lalle tana da babban matsala na ba 'yan ta'addan Boko Haram mafaka, domin ko da wani lokaci za ga wani 'yan ta'addan Boko Haram lalle suna yankin Borno, musamman a dajin Sambisa, inda za ka ga lokaci bayan lokaci suna fitowa jihar Borno, inda suke kawo hare-hare, suke kashe mutane, sannan hatta sojoji wanda aka zuba su a wannan yankin su ma ana kama su ana kashe su. Domin yanzu kuna ganin a cikin satin da ya gabata, banda barna da suke a kwanakin baya can da suka wuce, suka ɗebi mata da ƙananan yara wajen kimanin 600, kuma yanzu suka zo suka ƙara ɗiban ɗalibai wajen kimanin mutum 40, wanda kuma banda su yanzu sun kawo wasu hare-hare da dama duk a arewacin Najeriya. Wanda kuma abin da zai baka haushi shine za ka ga mafi yawanci sojojin da ake turawa domin su je su yaƙi wannan 'yan ta'adda na Boko Haramun, za ka ga sojoji ne 'yan kaɗan, ba masu yawa ba, wanda kuma ko da wani lokaci kamar yadda muke faɗa shine lalle wannan 'yan ta'adda in dai ana son a magance su, lalle idan za a tura sojoji to lalle a tura dubbai ne ta sama da ƙasa, wanda kuma ko da sun dasa bama-bamai za su kashe wasu sojojin, to amma kuma sojojin za su kashe su da dama, tunda kun san mafi yawanci su 'yan ta'addan nan babban hanyar da suke samun dama na cutar sojoji shine za ga su akwai masu ba su bayanan sirri, wanda kuma duk lokacin za a kawo musu hari za ka samu ma wasu masu ba da bayanan sirrin nan suna daga cikin sojojin ne, inda za ka samu gurɓatattu daga cikin su za su.
Ga ma 'yan ta'addan nan wasu kuma a'a, lokaci za ga 'yan ta'adda ne wanda suka tuba, suka ce lalle sun daina wannan harkar ta'addanci, sai su zo su haɗe kai da sojoji. Amma kuma dama wai sun tuba ne a zahiri, amma kuma a baɗini lalle 'yan ta'adda ne, wanda kuma su irin waɗannan su suke ba da bayanan sirri ko da wani lokaci. Sai sojoji sun shirya za su je su kai hari a guri, amma kuma kafin su je wannan guri sai a dasa musu bama-bamai, a kama su, a kashe su. Kuma irin wannan matsalar ba wai Najeriya ne kaɗai ake fama da ita ba, a'a, kowace ƙasa lalle ana fama da irin wannan matsalar, inda ake samun munafukai lalle suna haɗa kai da 'yan ta'adda suna zaluntar mutane. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Jama'a, Azawad kin nan fa sun kusa ƙarewa fa. Na rantse da Allah ma ku jiya rahotannin da muka samu jiya da dare, sojojin nan na Mali wallahi sun babbaki, sun ba su kashi wallahi. Wallahi ba zancen wasa ba na gaya muku, jiya da dare sojojin Mali lugudan wutar da suka yi a Kidal. A Kidal wa, Kidal kun san tana hannun 'yan tawayen nan na Azawad da su da JNIM. To wallahi jiya sojojin Mali sun kewaye guraren nan, kai, sun sha wuta. Gashi nan ma bari mu ji abin da DW suka ce. Sojojin Mali sun yi lugudan wuta ta sama kan 'yan tawaye da mayaƙan JNIM a birnin Kidal. Hab, ni na sani. Bari yanzu zan sake wata bidiyo in kawo muku hotuna in ɗora muku. Gaskiya 'yan tawaye na aka samu haka kamar 10, to ina ji 'yan tawaye nan ƙare su ake. In dai lugudan wutar da na gani jiya dai, in aka samu kamar haka sau 10, to Kidal ta ƙare, wannan 'yan tawayen sun ƙare aiki. Sun ƙare aiki. Suna nan 'yan tawayen nan wal kai. Amma wallahi akwai mata zuwa rudi a yankin nan. Mata. Baka su matsala wannan Assimi Goïta da ka gan shi, matan ma ya bari, wasu ma kashe su yake. Matan ma kashe yake. Allah ya sauwaƙe. Ba gaira ba dalili ana zaune lafiya ko tashi ko kai harin nan. Yanzu kun sha ma mata da yara ƙanana da tsofi da wane ne. Shi kun sani kowa ma kashe yake. Ba gaira ba saba. Kai, Allah raba na gari da mugu. Na rantse da Allah wannan Kidalkin. Kidalkin nan dai in ta huta ce dai. Wallahi ta sha ta daga jiya. Alƙur'ani ma. Saboda su ana zaman lafiya suka tashi suka kai hari su manyan nasu. Shi ko Assimi Goïta in zai mai da jirgi ne kawai ke zuwa ya kaya ɗin ma, ba mace ba yaro ba tsohuwa ba yarinya. Dama dama mata ana rage kashe su. Idan kana son arme dai ka tai ka armo, kuma tsiya ka je ka armo ta zo ta haihuwa maka Azawad. Shegiya harka a nan take. Ka san Azawad kin nan ya ka haihuwa maka su ka shigo. Amma Azawad wannan namu, Azawad mu muna tare da su 100%. Azawad ga fa, amma ba wacce ba Azawad wacce masu drapeau nasu. Ka san ni duk mai drapeau minahiki ne. Duk ko a cikin Nijar kaga ƙungiya ta ɗaga drapeau, to minahikai ne, ƙarya ce, akwai wani yaƙini a cikin zukatansu. In dai ba drapeau Nijar ba ne. Ko ƙungiya aka kawa ta ɗaga drapeau Nijar, shi ne ƙungiya. Amma duk wanda kaga ya ɗaga drapeau fa iya son yankin shi ne wa. Yankin shi ne yake so. Allah Ubangiji ya mu tsari da su. Minahiki. Allah Ubangiji shiga tsakaninmu da ire-iren wa'annan mutanen. Partager la direct la famille. Yau a titi ma a shara ma na zamana na ce wallahi na bidiyon nan. Alƙur'an jin daɗin abin da na gani an yi. Ina goyon baya 100% bidiyo sans filtre. Ni ma ina da ɗan kyau nan wana na mata da suke nuna mana. Partager la direct dai.
Ga dalilin da ya sa har ila yau, voilà, ba a sa ranar da za a fidda kuɗin AES, ba a sa sunan da za a sa wa kuɗin za AES ko kuma makamancin haka. Voilà, don saboda kun san a da ba a da Mali ya taɓa fita cikin franc CFA. Mais da ya fita ya yi créer kuɗin shi daban. Aka yi ta samun faux billets, aka yi ta samun faux billets, sai da aka zo aka naƙasa kuɗin nan, aka zubar da shi. Mali ya zama na babu yanda zai yi, dole ne ya koma cikin franc CFA. Na biyu, tun zamanin Sékou Touré, Guinée da ya ce bai aiki da franc CFA nan, sai aka sa mai, shi ma da ya créer kuɗin shi haka aka yi ta sa mai faux billets. Les Occidentaux, les impérialismes, les traîtres, avec les traîtres de l'Afrique suka haɗa kai, suka zo suka naƙasa kuɗin nan. Har ila yau kuɗin Guinée yanda kaman billet ne wanda le moins cher, wanda le moins valeureux kaf duniya, to na Guinée wannan yana zuwa na uku ne. To shi ne ba a so a zo a gare a jiska bisa kan wannan abun kuwa. Kawai a ƙarshe dai ana so a gani pat déjà bank ya cika kuɗi komi normal, daga sun fita kawai an san da cewar kamun Mutane su rinka saka faux billets ko kuma irin wannan, déjà ya bi duniya, duniya ta san da zaman shi ko est an gani. Donc c'est pour cela, tant que daga an fidda shi ma, déjà valeur gare shi. C'est pour cela har yanzu kuka ga ba a
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka liking. Muna godiya sosai.